Wannan darasin ko zagayo wannan na 24, malam ya tattauna a darasi na 23 akan shiga cikin darasi na 13 kai tsaye, a inda muka tattauna game da cewa malam ya kawo mana yadda ake amfani da ha'ula'i wajen nuni zuwa ga gungun jama'a na maza waɗanda suke a kusa, waɗanda suka cika sharɗan nan da ake buƙata na ismu al-ishara, su zama a kusa suke, su zama sun kai adadin jam'i uku abin da ya sama, sannan kuma su zama a mazaje ne. Ko da dai ana amfani da shi ga mata, amma dai mu kai ga inda za a yi bayaninsa akan cewa ana amfani da shi ga mata ba. To wannan tamrin na farko ce: hawwil al-mubtada fi kulli min al-jumal al-atiya ila jam'in kama huwa muwaddah fi al-misal. Misal: hadha talibun, haula'i tullabun. Kaga hadha talibun, talibun nan gurin shi kadai ne, shi sa sai aka amfani da ismul isharar da ya dace da shi, hadha. Nan kuma tullabun, ɗalibai ne da nawa? Da yawa. Shi sa sai aka musu amfani da abin da shi zai ce ha'ula'i tullabun, waɗancan waɗannan ɗalibai ne. So haka hadha tajirun, ha'ula'i tujjarun. Kaga ka maka shi a cikin bracket: hujjajun, rijalun, kibarun, sigharun, qisarun, tiwalun, auladun, abna'un, a'mamun, shuyukhun. Duk waɗannan jam'i ne na waɗannan abubuwan da suka zo. Tajirun kenan tujjarun, hajjun hujjajun, rajulun rijalun, kabirun kibarun, saghirun sigharun, qasirun qisarun, tawilun tiwalun, waladun auladun, ibnun sai zama abna'un, ammun a'mamun, shaykhun sai zama shuyukhun. To wannan yana so ka mai da shi zuwa abin nan inda aka ce hadha ammun, wannan ammi ne, dan uwan mahaifi ne. Sai ta mai da shi jami'i sai haula'i a'mamun. Haka na aka ce hadha shaykhun, sai ce haula'i shuyukhun. Har dai zuwa kusan tamrinin suna da yawa, mutum zai iya gwadawa shi a karan kansa, tunda ana so ne kai ma ka iya ka jarraba da kanka wajen amfani da shi, har zuwa na 25, hadha muslimun, muslimun da kenan, hadha muslimun, haula'i muslimun. To sai tafi tamrini na biyu, shi ma ya ce hawud al-mubtada allati al-mufradat allati tataha khat ila jumu'in kama huwa muwaddah fil mithal. Shi ma dai ya kawo wasu jumloli, wasu sentences, ga ma inda ya ce man, ya buga misali da shi: man hadha ar-rajulu, wane ne wannan mutumin? Ya ba kansa amsa, ce huwa hajjun, shi alaji ne, ya zo mai aikin hajji ne. Za a mai da shi jami'a ce man ha'ula'i ar-rijalu, su waye waɗannan mutanen? Hum hujjajun, su alazai ne. To sai ka maka wannan matsayin misali, sai ce to ya kawo maka abin nan: man hadha talibu, min aina hadha talibu, daga ina wannan ɗalibin yake? Huwa min al-hind. Sai ka ce min aina ha'ula'i tullab? Hum min al-hind. Dama kuma ya koyar da kai yadda za ka yi amfani da a duk galibin kalmomin da ya kawo: talibun, kaga tullabun, tajirun, tujjarun. Aina at-tajirul kabir? Huwa fi suq. Aina tujjarul kibar? Hum fi suq. Haka zaka iya ka gwada kai ma ka amfani da shi. Aina almudarrisul jadid? Huwa inda almudir. Ka ce aina almudarrisuna aljududu? Hum inda almudiri. Aina talibul jadidu? Ahuwa fil fasli. Aina tullabul jududu? Ahum fil fasli. Da dai sauran abubuwa da yake a nan gurin kamar da muke gani. A dai taƙaice zaka iya ka gwada kai ma kanka, kai applying, kai amfani da shi, ya zanto ka cimma abin da ake so a kai gare shi. To sai tadribi na kusan gaba, amma dai mu gane cewa wannan tadribin dai ya daɗa wayar maka da kai, daɗa fito maka da abin fili, yadda za ka mayar da ismul isharan haza ya koma ga gungun jama'a ya zama ha'ula'i. To shi kuma wannan tamrinin duk dai kusan dai matankwacin irin wancan ne, amma yana da alaƙa da abin da ya danganci kamar mudafun da mudaf ilaihi, cewa yakan zama suna na zahiri, yakan iya zama damiri, kamar yadda za mu zo mai bayani insha Allah ta'ala. Duba da yanayin lokaci, a nan gurin za mu dakata a halkan mu ta 24, sai kuma 25 insha Allah za mu ci gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
نتوقف بهذا وبهذا القدر كفاية، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الماء والزهر مع زهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد الخجل.